To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. A wannan rana ga mu mun sake dai lalubo Lagada. Masu kallo, kar ku gaji da Lagada a wannan shiri namu. Domin Lagada yana ɗan ba mu abin da muke so a irin waɗannan shirye-shirye, kuma na san kuma masu kallo lokaci bayan lokaci Lagada yana ɗan nishaɗantar da ku. Lagada, ga mu mun faɗo wannan shiri a wannan rana wanda ya daidai da za mu ce 6 ga watan 8 ko? Na wannan shekara da muke ciki, shekara 2025, muna rana irin ta Laraba yau ko?
Takwas. Insha Allah. Yau Laraba.
To Lagada, yau mun za mu ɗauko maudu'i ne guda uku, abin tattaunawa guda uku.
Ta wa ranar samu, da samu samu.
Na farko za mu ɗan tattauna akan taron Sarki Ɗan Isa wanda aka yi shi a nan jihar Nasarawa. Na biyu kuma za mu ɗauko yanda damben Kano ta kasance yanzu, wanda yanzu ana ganin fa dole a buga tsakanin arewa da arewa, domin gurmaɗa sun ƙare, kudu sun ƙare, saura ɗaiɗai. To yanzu kaga arewa ne suke da madambata da yawa, kaga dole a fafata dambe arewa da arewa, kuma kowa yana cewa ba zai bawa kowa ba.
A'a, har na san dama.
A watan Mamman yana cewa ba zai bari ba, Ali Kanin Bello yana cewa ko Bello ya zo sai su fafata, shi Alhassan yana cewa shi ma gashin kowa dai yana ganin ba zai bawa kowa ba. To kaga da alama yana nuna cewa dole a fafata wannan dambe arewa da arewa.
Ya yi kyau. Faɗan cikin gida. Faɗan cikin gida ba.
Sannan gurmaɗa sun ce Dogo Mai Takwasara, Dogon Dogo yau yana dambe da Ali Kanin Bello, amma suna ganin kamar bai kamata a ce an sa masa wannan dambe tsakaninsa da Ali Kanin Bello a wannan rana. Suna ganin ya kamata a ce an bar Dogo tun da shi kaɗai ne a gurmaɗa, bai kamata a ce yayi damben kasuwa, damben kuɗi ne ai da shi da Ali Kanin Bello ba yau.
Ya fito final ba. Direct. Okay.
Haka dai kamar gurmaɗa ɗin na ji suna kokawa.
Eh, bai kamata ya buga ba.
To ai Lagada, zan baka lokaci ɗan gaida masu kallon mu.
To jama'a, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Kamar yadda kuka sani, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Muna wannan shirin, muna son dai in mun gyara, in an ga gyara, mun yi mistake a gyara mana, ba wai iyawan ba ne ba.
In an ga gyara, a gyara mana. Yauwa, gaskiya gaskiya ne.
Za ku ga muna yawan magana koda yaushe.
In an ga gyara a gyara mana ta comment, ko kuma a kira mu ta wayar salula kai tsaye a ce mana Ali ga gyaran da ya kamata ka yi.
A gyara mana, za mu ansa. Waya. Aha. Kaza kaza.
In Allah da muna muku alƙawari, dan da ku muke da su muke alƙawari Lagada.
Yawwa. Eh, 'yan kallo bai su muke alfahari.
Yawa, to Lagada, za mu yi amfani da wannan dama da Allah kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan miƙa maka saƙo wanda masoyinka na gurma daga gurma ɗaya yake, kai Jamus ne, amma kuma sai gashi gurma ɗaya ya kawo ma saƙo.
Eh, dama aikin su ne ai.
Wannan gurma ɗa Alhaji Murtala ɗan sarkin Gwandu, mai kama da sarkin Gwandu.
Cikin Gwandu. Ok, ɗan cikin Gwandu Murtala.
Eh, gurmaɗa ne shi zalla, kuma ka san irin su ake so, wanda ba su bar kudu ba, ba su bar arewa ba, ba su bar kuma cikin inda suke ba gurmaɗa ɗin.
Marabayan yake. Famis. Ba su bar arewa, ba su bar cikin da suke ba.
Murtala ya aiko da ₦5,000 ya ce in baka Lagada.
Gaskiya ne.
Ya ce Lagada nawa ne, ina son sa. Da kuma damun shi Murtala in ka duba ai zaka ga ko kuɗi ya zo zai bawa 'yan dambe.
Gaskiya.
Za ga ya bawa kudu ne, ya bawa arewa, ya bawa kuma nasa gurmaɗa.
Ya ba arewa, ya ba kudu, ya ba Jamus.
Kuma baya bambance, idan ya liƙa wa gurmaɗa ₦10,000, to haka Jamus ma wallahi zai liƙa masa 10,000.
Kowa ba shi. Haka ake son mutum.
Haka ba kudu ma zai liƙa 10,000.
Eh, gaskiya ne, kowa da nashi ra'ayin.
Haka Murtala yake al'amarinsa. To kaga irin supporters ɗinsa ake so, wato irinsa ake so a harkar kallon dambe, wanda yake bai ware ko ina, ya san cewa yana wannan kallon wannan wasa ne a bisa kamar tausayawa waɗannan 'yan wasa.
Eh, gaskiya ne.
To Murtala ya ce in baka ₦5,000 ka sha ruwan. Murtala ɗan sarkin Gwandu gurma da zalla, amma ya ce shi fa, ya ce fa inda mata haɗa ka da shi bai kaka ɗauka zai ɗaga ma ƙafa.
Eh. Eh, za a ci ubana kenan.
Ya ce wallahi inda mata haɗa ka, ya ce akwai wanda yake kasgin nan da yake zuwa, kasgin nan da yake zuwa na gurma ɗin da wanda yake zuwa ɗin nan, wanda wanda da ya dake ka kai cikin 'yan kallo da gudu, ya ce da shi zai sake haɗa ka.
Wannan ƙaton baƙin nan. Eh, na gane shi. Ok, ka sai 5,000 ɗin shokin ce kenan. 5,000 ɗin shokin ce kenan, 5,000 da aka kawo.
To ka miƙa Murtala godiya.
To Murtala, na gode 5,000 ɗin nan, ai ba ma ruwa za a sha ba, har abinci ya an ci.
Eh, za a ci abinci har da nama ko?
Kuma har gida ma ya sun samu imana.
A iyaye sun samu.
Imana tsinka za a yi a tura biyu, a tura huɗu, a ci ɗaya. To Murtala, muna godiya sosai.
To Murtala, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma irin wannan abin da kake yi na ga 'yan wasa, gaskiya irin kai ake so a koyi da irin ka.
Allah ya tsare. Mun gode.
Akwai Alhaji Usman Benin Republic, wanda Ka aika masa sako kace kana son keke.
New Republic. Eh. Eh, keke.
Wanda nace maka ni ma a haihuwan mata na ya aiko min da sako.
Eh.
To ka san shi duk shiri namu irin wannan ba za mu manta da shi ba shi ma. Shi ma Gurmatsa ne ka sani.
Gurmaɗa ne.
Gurmatsa ne zalla ba mis ba ya sha aiko min da sako ma in bawa ɓangarorin nan uku, kudu, arewa da Gurmaɗa.
Na gane, na gane.
Alhaji Usman Benin Republic Gurmatsa ne zalla ba mis ba maja.
Eh, mu dai muna nan.
Ya ce shi baya maja, amma dai shi ɓangaren wasa kowa nasa ne.
Muna kan bakan mu dai har gobe.
Yawwa, to Alhaji Usman Alhaji Usman, kaiwa ba za mu manta da kai ba a kowane lokaci, irin ƙoƙarin da kake yi da irin bajintar da kake.
Watan 10 za mu koma makaranta. Muna nan muna ware keke. To.
Alhaji Usman, mune maka godiya, mune maka godiya, mune maka godiya Alhaji Usman. Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Alhaji Murtala, mune maka godiya, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Za mu shiga cikin wannan shiri kain da na'in.
To shi Alhaji Murtala da ya kawo 5,000 ya ba mu yanzu iya nufi wannan katon ya zo Lahadin tare shi.
Yi ka tare shi.
Ha ba ina ɓangaren usuraye. Shi bai gana koma red boy.
Ba za ka ba tare shi ba.
A wai duka wasa ne mu an gaya ma. A da ke ka dinga a ha ba.
A ka tare shi kaga ai ba za ka ci kazan banza ba. Kaga wannan 5,000 har kaza za ka ci da ita wallahi.
To kana wal haka za an ci mana.
To kaga ai ba ka ci kazan banza ka je kana wani hura usurwa.
A'a.
Kana kallo kana kwanciya a ƙasa.
Ina wani birgima.
Eh, kana birgima saboda kai ake dukawa ko?
To yi mana Allah ya yi mutu na da uzur.
To Lagada, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Masu kallo, a masu laliban mu a tashoshin mu na sada zumunta, kada ku manta da yi mana subscribing da yi mana sharing. Domin sai kun yi sharing ne saƙon zai isa duk inda kuke so ya isa. Yawwa, sai kun mana liking ne sannan saƙon zai isa duk inda kuke so ya isa. Ga masu bibiyan mu a tashar mu ta YouTube Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Masu bin mu kuma a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da kuma DTV Hausa. Haka masu bin mu a TikTok, Instagram da X, Twitter, shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Ku mana following, ku mana sharing idan kuka kalli irin waɗannan firarraki da kuma wasanni na dambe. Muna muku godiya, muna alfahari da ku masu kallo. Lagada, bara mu fara da damben Kano kafin mu je ga taron da aka gabatar a wato Maraban Nyanya na Sarki Dan Isa.
Gabatar Maraba garin Nasarawa.
Kaɗan mana sharhi duka a cikin minti 3 zan baka mana sharhi akan wannan wasa.
Eh,
Bara mu ɗauko wasan Kano. Kaga yadda wasan Kano ya zama.
Na gani.
Gurmaɗa saura mutum ɗaya, dogon dogo ya buge a yi kullum ranan nan.
Turmi eh.
Abin mamaki ma wai ko zarci ya sa ne? Ina ga wani mugun zarci ya sa wallahi. To hannun karin ayi kullum yadda ka koyi ayi kullum ya zube.
Eh, lokaci kenan ai.
To anya kana ganin sarautar nan ni fa ta fara ina ga ba ku fara tsorata ba kuwa?
A'a. Ai ina gaya maka in dai mu tsaya musulmi ta kama ba dara za ta ci gida.
Allah.
Wallahi.
To me yasa kace haka?
Eh, saboda sarrai ya shigo ɓangaren namu ai.
Eh.
To ai in ka zo ɓangaren namu wanda suke tsayen kowa gwarzo ne.
Kowa gwarzo ne.
Kowa gwarzo ne, namiji ne.
To kaga dai ayi wannan Lagada. Yanzu kaga Jamus din akwai Autan Mamman, akwai Alhassan, akwai wannan Junior Ramadan, akwai Ali Kanin Bello.
Ɗaya. Cap biyu. Uku.
Uku. A'a, wani irin uku? Alhassan, Autan Mamman, Ali Kanin Bello, Junior Ramadan.
Alhassan huɗu. Cap. Eh.
Dukan suna tsaye.
Kowa yana tsaye.
Kuma kowa yana ganin cewa fa ba zai bari wuya.
Kowa yana ganin cinta.
Kake kallon wannan wasa kamar yadda na ka ce kana ana ganin in ba a yi wasa ba dara wato dara ta ci gida.
A'a. Eh, abin da yake faruwa ai kamar yadda na gaya maka last week nake ce maka ita rayuwa da kake ganin ta fa yanda aka dama haka za a sha. Yanzu in ka kula ɓangaren namu na arewata namu ai shi yanzu Alƙanin Bello da Alasan da Junior Ramadan da Autan mu kowa gani kowa so yake ajiye record. Abucin gamma shagon abucin gamma na ji maganganun sa. Na ji maganar dogon dogo shine ma ban ma ga hirar shi ba ma ni.
Dogon dogo na ga firan da aka yi dogon killu ya ce ranar fa zai zo ya aje kayan borinsa a gidan dambe. Ya ce yana nan za a yi damban.
Shiwa.
Shi dogon killu ya ce wannan kayan nasa na surku na bokan a ranar a gidan zai zo ya aje su.
Eh. Bokan. Bokan iya nan kenan.
Zai ga ta inda ya ce kai ba wai Ali Kanin Bello ba, ko Bello ya zo bai cin sarautar nan.
Bura wannan.
Ya kake kallon wannan magana ta dogon kyallu?
Imana ai duk ai tsafi gaskiyar mai shi dan durin wa. Ai na gaya ma Ali, na ƙara gaya ma yaro ya tashi ya nemi tambaya. In bai iya ba kuma ya je ya duba addu'a a je a nemo mai ita.
To amman dogo Lagada, idan shi mai yi ne yayi bari aka buge shi.
A'a, ai in aka ce maka lokacin ka ya kauce ba wai an ce wai tsafin ya bari cinka ba ne ba ai.
Eh.
To ka taimaki yaro kawai.
Eh.
Kaga shi ya fito practical ya nuna cewa ba shi fa nashin fa nashi ne ba.
Akwai wani bidiyon sa da na gani a damben sarauta da aka yi na shekara 4 da ta wuce ko shekara 3 zan ce, wanda aka yi dogon Dogo Mai Takwasara da Autan Dan Bunza. Na ga Autan Dan Bunza ya je yana shafawa Dogo wani Karadi a kirjinsa, eh.
Guduma. A ƙirji.
Shi kuma Dogon Kyalli sai na ga ya ɗauki wasu ƙwayaye ya je yana fasawa a kusurwoyin nan guda huɗu.
Yana faffasa
Ka gane?
Eh, na gane.
To kaga Zaka kaga To ya ce wannan kayan tsafin nasa Na bokancin, kasan boka muke ce masa dama.
Ina gidan. Suna nan. Boka, eh.
Wannan kayan bokancin nasa ya ce ranar ya da shi zai ɗauko kaco kaf har da na kakanninsa zai ɗauko ya aji a gidan damban, zai ga inda jamawa za su koma da wannan sarauta.
Suna To kaga in ka tsaya kai lissafi, ai nan ma magana ya saki. Saboda in ka tsaya kai lissafi, ai yana nuna cewa shi su fa kaifi ɗaya ne fa. Ba wani hayaniya. Idan ɓangaren su hudun nan suka fito fa, wallahi uku sun janyo ɗaya. Ko ba haƙuri Allah ya kun janyo ɗaya.
To kai kana ganin Jamus su ba su janyewa?
Jamus ba magana janyewa ai, sai dai in ko ta canza zani. Amma tun da ka sun dage gashi gashi gashi, tun da kaga Autan ya buga damben gasa. Yanzu gashi ya buga ya zo wajen. Jinu ya da buga damben gasa bai taɓa zuwa wajen ba. Gashi ya zo. Alasan Adam Sarauta bai taɓa zuwa wajen ba. Gashi ya zo. Alƙanin Bello ya buga ya ci ya ci ya ci. Ya ce ba zai yadda ba. Kuma wannan kalaman da yake cewar ba zai haƙura ba, ai dama ya saba wannan kalamomin.
To amma kai a ganin ka Lagada, wa kake gani ya kamata Jamus su haƙura su bawa?
A'a, dama ai ɗayan biyu ne, tunda in dai za mu bi dokar abun kowa, in dai ba wai wannan ba, Alasan ai ya buga final da yawa. Wannan Alƙalin Bello ya buga final da yawa. To tsakanin Autan Mamman da Junior ya kamata ɗaya ya buga. To amma ka san yadda kake lissafa abu, kowa ba kake lissafa ba. Wani mazajin uwarka zai yi.
Ai ana ganin Autan Mamman ba sa dambe da Dogon Dogo, saboda duk zuri'ar Dogon Dogo Duk zuri'ar Mai Takwasara ba sa dambe da Autan Mamman.
Gaskiya dai ba sa dambar shi. Gaskiya dai haka ne lissafin, ba sa dambar shi.
Saboda amana da take tsakanin Autan Mamman da Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara.
To amma ya kake kallon wannan dambe? Wannan dambe kamar akwai ƙalubale a cikin sa ba.
A'a, na gaya maka muna can muna shirman mu, ai a banza ma gurin za su ɗauki wannan sarautar.
Kake gani?
Eh, haka nake lissafa.
Amma to kake gani, kana ganin ba su ta kansu ba?
Tun satin da ya wuce ma nake lissafa, in dai mu tsaya mun sulhu ba, to fa sarautar bana ma tana hannun gudun haɗa. Tunda dama shekarar ta biyu a hannun mu ko? Can sai su ta yi ma yafi, tunda mu ba za mu iya haɗa kanmu ba sai kowa ya ji kanmu. To ka gwanda a ce su da suke daɗin kai can Allah ya ba su nasara kawai.
Amma Lagada, in ka duba fa kowa ya yi alfahari cewa sarautar nan Jamus ɓangaren yan kallo suna ganin cewa sarautar nan dole Jamus za ta dawo. Kuma Gurmaɗa su ma sun bugi ƙirjin cewa sarautar nan fa tana Gurmaɗa.
To
Haka Kudawa sun ce daman nasu ya daɗe bai zo irin wannan mataki ba.
Ya zo shi ma kuma ga ba a san su kullawa ba.
Gashi ya zo shagon Habucin Gam ba ba san abin da suke kulla ba, gajeren sarki.
Shi ma kuma rena shi ake yi. Sunan shi Gajere.
Gashi kansa ma yanzu yana cewa za a yi gajeren sarki a Kano. To ya kake kallon yanzu idan Shagon Habucin Gam ta haɗo final da shi?
To yanzu To kaga za mu duba, za mu ga yanayin cewar abin, in ka tsaya ka duba za ka gani shi shagon Abucin Gan Allah ne subhanahu wataala ya kawo shi wannan matakin. Ba mu sani ba zai fita yanzu ne ko kuma zai matsa wannan wajen. Duka kowa lalibe yake a duhu, kuma duka kowa ka shiga zuciya so yake zama sarki. Dogon Dogo sarki yake so ya zama. Shagon Abucin Gan so yake zama sarki. Junior so yake zama sarki. Shi ma sauran yan damban nan so suke, kowa so yake zama sarki. To mu ɓangaren mutum hudun nan, idan mun tsaya mun shiru, wa'ancan bibi, wa'ancan wannan ba jira yake yi, wancan ma jira yake yi, wannan kuma za a ce jira suke yi. Dole dai a nan da biyu za a bayar ai ko?
Amma kai a shawararka, kana ga ya kamata ce sun haƙura ɗaya ya bawa ɗaya?
A'a.
Wasu sun kaga kamar dai Autan Mamman mun gama ba zai damba da Dogon Dogo.
Baya da mai Dogon Dogo.
To a cikin Alhassan a cikin Alhassan A cikin Alhassan da Ali Kanin Bello da kuma Junior Ramadan, wa kake ganin in za a bari din a bawa ya buga wannan final?
Kaga zamu cire shi minus 2, minus 1. Junior ne mana.
Kana ganin Junior zai iya da Dogon Dogo?
Shine ai bai taɓa yi ba.
To kana ganin Junior zai iya da Dogon Dogo?
To dan mun da gaskiya
Kowa yana duba mafitarsa ne fa.
Mun da ya fita a duba, har ga Allah ba zai iya dan mai Dogon Dogo.
To ya zaka ci abu Junior Ramadan?
Saboda bai taɓa bugawa ba.
To ko da za a buge shi kenan abin masa?
Can a bar shi ya buga.
Ko an buge shi?
A'a, za a iya buge shi mana.
In ce ko da za a buge shi, ai jama ba su goyi bayan ka wannan
Ba za a goyi baya a wannan maganar ba dama. Amma ina so a duba mutane, a duba yanayin abun matakin da shi yaron ya zo wajen, ka gane? Ai bai taɓa buga matakin ba, amma kawai a sa shi a wajen ta yi da addu'a, tunda ai ba za mu so a ce a cire shi ba. Amma mu sa shi a wajen ya zo ya buga kawai, Allah ya ba da sa'a, Junior zai buga dambe.
To jamawa, sai ku je ku sulhunta a tsakaninku a wannan dambe.
Ba kuma tilasta mutum zai ba dole su zai buga.
Mu dai Shawara ce tamu.
Shawara ce mu dama.
A bawa mutum ɗaya dai ya zo ya buga wannan sarauta.
To.
In In kuma kun ga za ku fafata damba a tsakaninku, to mu kaga daidai da ma ɗauka kenan.
To muna maraba da
Eh, mu muna maraba, amma mu dai za ku buga a tsakaninku za mu taso mu zo har kana.
Haka muna kowar Mu dai namu namu ne.
Domin mu ɗauka. Daga da An yi taron Sarki Dan Isa.
Ba za mu ki namu ba. To.
Kuma taron nan ka dai ga yadda taron ya kasance.
A ni ku na ga taro.
To da Allah minti 3, kar ka wuce minti 3 saboda lokaci na hararan mu.
Ni ku na ga taro.
Ya ka kalli wannan taro, sannan me wannan taro ya nuna maka zuwa gaba?
A wannan taro jama'a, to dai assalamu alaikum. Ai mu yanzu wannan taron ba mu ba abin da za mu ce sai dai mu wa Allah subhanahu wataala godiya. Da a ce wannan foundation din tun taltala akwai shi, to da tun wani foundation din ya ƙara kirkirowa sabo. Sakamakon an taimaki gurgu, an taimaki mai kafa, an taimaki masu hankali, an taimaki marasa hankali.
Har 'yan tallan fiyo ta ma an taimaka.
Kawai mutane yara ma suna bakin gidan dan baka zo aka dinga ba su pass. Suna hawa sama ana ba su 10,000, baka ci ba gani ba ka ce ga 10,000. To in kana da hankali ka je ka ba wa kuran 10,000, ka nuna mata wannan takardar, ce ga mata bayani, ai za ta addu'a kuma addu'a ta je ga wanda yi wannan abu. To shine ake son mutum ya kafa ƙungiya, ba wai ƙungiya wai ta yuyuwa ko kuma wani kawai ƙungiya kawai wai tana amsawa da sunan yan dambe tana ci da buguzin. Da haka mu muna fatan alkhairi, ba iya Ɗan Isa Foundation ba, duk wata ƙungiya ta dambe gurma da kudu Jamus da wani abubuwan da yake faruwa na yan dambe, mu burin mu kawai ka taimaki yan dambe da makallata dambe da wanda suka je yan dambe. Yanzu kaga da na ga cika a nan, na ga abun bahago rabar dangansu ma tun taron gurma da aka yi na birnin Kebbi, sai na ji daɗi. To duk irin wayannan ana taimaka musu, wannan abun da zai sa su zo su taro su ga yaro su taimake su.
Ba zai sa in kana damban ka dinga tunanin cewa in ka bar damban zaka zama
wani wahala ba. Yanzu aka abun bahago da cika zaka fefes. Wannan ya riƙe in ɗaya suke hannu ɗaya ɗaya ba jin daɗi.
To yanzu kana ganin inda a ce wasu sauran ƙungiyoyin 'yan kallo su ma za su zama sun ɗauki koyi, a ce aƙalla yanzu muna da ƙungiyoyin supporters aƙalla kusan 5 ko 6 a ƙasar nan. Akwai ƙungiyoyi ga sanan daban-daban daban-daban da za su haɗu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wannan ya kama can, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan a harkar dambe. Ya kake ganin zamban za ta zama?
To yanzu ai abin da yake faruwa za ta iya yiwuwa wannan abin da Sarki Dan Isa ma yake yi, wasu suna nan suna target ɗin yi.
Ko kila sama da na sama.
Kila ma mafi ya zo ya fi nashi. Eh, mu ba burin mu ai ya tsaya iyaka, mu so muke wasu su fushi ma mu su ai su hasala. A zo a cigaba da irin wannan abu.
Haka ne.
Yanzu kaga taron da aka yi kowane ɗan dambe ya zo ai abun sha'awa da tsohon ɗan damben da wanda ma baka taɓa gani ba. Kwatsam daga Sanin Kurna.
Kuma kaga shi ma ya samu kusan 120,000.
120,000 ya samu Sanin Kurna. Na ce a masa kai ne a Maraba, ya ce yi shekarar shi wajen 20 Wanda ya zo Maraba.
Bai zo Maraba ba.
To amma ga shi ikon Allah ya tafi garin Maraba ya anshi alheri ya koma.
Gaskiya ne.
Haka duk wanda aka ba wannan taimakon, Allah Ubangiji ya sa shi ma ya taimaki ƴan uwan shi da iyayen shi da wannan kuɗin, kuma ya amfana ta yadda ake so ya amfane su. To mu ma mun samu.
Gaskiya ne, kai ma ka samu naka.
Na samu nawa.
Sai dai baka bani nawa ba.
A'a, ai nawa da na samu kuma ai ni mara ƙyare fito.
Da kire fito?
Ƙyare fito.
A kamar yana da kire fito kuma akwai wanda ya so ya dafe ni.
A kana ji ana cewa ai ba malis.
Wai ya kaji zaka je baka lis?
Ha ba ai ji wani wayan.
Wai sunan wata waƙa.
Ai tun ma na fita da gudu na je Sai gidan Isa ya aka yi ne ce a alagada kai mana koma a waƙa na ce a sarki ba na Sarki 20,000 ya bani cash.
Sunan wata waƙa wai Hassan Wayan. Nawa ka samu kai? Ka gani fa.
20 fa aka ban a ƙasa, ban Hausa ma ba.
Kaga kenan daga wanda suka samu 20, 10, 100, 100, 150 ga
Ai mu wannan taron alhamdulillah mun tura gida an ci. Gashi ma ni enough ma na dan.
To Lagada, da mu na gaya maka dai lokacin yau namu takaitacce ne. Za mu kulle wannan shiri a wannan lokaci, kuma wataran za mu ƙara taɓo dai wani abu. Zan so nan gaba Lagada in mun ƙara zaunawa da kai mu taɓo abin da ya shafi harkar wato ƙara tsaro a cikin gidan dambe. Saboda kar wani wataran ya zo ya kawo mana wani abu a cikin gidan dambe, duk da cewa ana tsaro din, ya kawo mana wani a gidan dambe a ɗauka ko 'yan dambe ne. To dole za mu dubo wannan ɓangaren a ƙara tsaurara tsaro ana yi. Yanzu in ka duba gidan damben shi ɓanɓarewa, za ka kullum akwai security ciki da waje.
Akwai security.
In ka duba gidan damben jihar Kano, Za ga kullum akwai security ciki da waje.
To ai gaskiya Yanzu in ba
Haka Katsina ma za ga ciki da waje akwai security. Haka in ka je birnin tarayya, wannan in ka je Lagos, I mean, Zaka ga shi ma akwai security Ko ka saman katanga ma tsaro ne.
Abuja, Lagos. tsaro, saman katanga duk. An kallo ma security.
To yauwa, za ka to a ƙara ɗaurara tsaro ɗin nan, masu gidajen dambe na san to za mu ɗan taɓo wannan ɓangaren.
Kano dai Masha Allah.
To za mu taɓo wannan ɓangaren Lagada. Masu kallo, Lagada, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan, amma za mu kulle, bara mu kulle wannan shiri da jin waƙa ta harkar dambe. Na san masu kallo idan muka zauna ba mu saka waƙar dambe ba, na san za ku ce to ai shirin bai cika yanda ake buƙatar sa ba ko?
Shirin bambara Duk da ma na kuma ba a duka na ba.
Eh.
Na alibawa sawa tuka. Gudu rawar kare tashi noman tsuntsu. Da kai ne kai da kai ne saba. Talkon saba da kai yana nan mawani. Tuka garin mazajen zaki. Canye Ubangida gama da baranai. Kai na bakin cikin yan dambe. Duna gaba da yamma da da hauli na ali. Zaki da kai da rinjin dambe na faɗa maku rinjin dambe. Alina ku hankule da shi yan dambe, Allah ba shi yin amali shi ba za ku can. Allah ya aiho kaza.
Allah ya yi mai mai tawa.
To.
Allah ya yi mai mai tawa. Sana ya yi mai ɗaukaka. Sana ya yi mai ɗaukaka. Ya mana sai dangana. Ya mana sai dangana. Yan kallo sai kusa dangana.
Makiyayan kallo.
Sai kusa dangana. Yan
Yan dambe ka sun hankule.
A dole.
Sai kusa dangana. Yan dambe sai kusa dangana. Imama ya ga ya.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen ya ai, amma Lagada, duk sanda na sa waƙan nan idan ina tuna marigayi Mamman ɗan Sanyin na.
An ya ka tuna wani abu wallahi. Allah ya gafarta mai.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya yafe masa.
Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Abin yana ban tausayi, sannan kuma in ina kallon yanayin
Acting ɗin waƙar da koyar kamar gashi nan.
Eh, kamar gashi na haka nake kallon marigayi.
Ai duk wani mawaƙi, duk wani ɗan dambe da yake, duk wani mai jin waƙar dambe da ya kunna waƙar Mamman, wallahi ko mai wucewa ya tsaya sai ya ji ta, kuma sai ya taɓa observation.
An yi jaruman dambe fa.
Haba malam, ai ba a magana. Ka san me aka tunan wai? Ai na baka labarin Katsina. Ai wannan kiɗan a shafa ya mun. Zai kai ne Baroni.
Zai kai baro.
A Katsina, eh.
Kuma ba kai saka hawa wannan kiɗan ba.
Wala.
To wasu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Lagada. Kuma masu kallo, idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo Lagada domin mu sake ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.